إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, alhamdulillah, mun gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya kamu wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan zawiyar tamu ta Maulanmu Shehu Aliyu Harazim radiyallahu ta'ala anhu, kuma a cikin wannan wata mai tarin albarka, wato watan Safar, wanda hijira tana yau muna 11 ga watan Safar, hijira 1443, wanda muka haɗu a wannan zawiya mai albarka. Saboda dacewa da wannan lokaci za mu yi magana akan gwargwadon abin da Allah ya kwaranyo akan Maulanmu Shehu Tijjani. Kamar yadda aka sani, shi a ambaci tarihi na wani waliyin Allah ko wani bawan Allah wanda ba annabi ba, a faɗi tarihinsa, a faɗi darajarsa, a faɗi irin abin da Allah ya bashi, wannan Alƙur'ani shi ya fara wannan abin. Wanda ba annabawa, waliyi, a dinga faɗan mahasun nasa, Alƙur'ani ne ya fara, sannan sunnar Manzon Allah ta zo ta tabbatar da haka. Idan muka duba a cikin Alƙur'ani cike yake da irin wannan, kamar faɗin Allah da yake faɗa: Bismillahir rahmanir rahim, wa zkur fil kitabi Maryama idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu kissar Annabi Maryam da abin da ya faru gare ta, ga ta ba sayyidatuna Maryamu, ga da irin abin da ya faru gare ta, ga ta kuma ba annabi ko ya san wali ya ce, siddiqiya ce. Da kuma irin labarin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu na Zulqarnaini, wa yasalunaka an Zulqarnain qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. Da kuma irin Ashabul Kahfi, kaga waliye ne na al'ummatan da suka gabata, Ubangiji ya ba mu labarin su a cikin Alqur'ani. Dan me? Duk dan mi izina, mu fahimci irin halin su, yadda suka ba Allah, suka ba Allah, kuma yadda ƙarshen su kuma ƙarshe abin da suka samu. In muka dubo cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga sunnar Manzon Allah cika take da labarin waliyan Allah na Banu Isra'ila, kamar irin su labarin Juraiju, kamar irin su labarin Kifuru, kamar irin su wannan Abzahiru Ahahu wanda ya tabbata a cikin sahihin hadisi. To yanzu in dai har za a ba mu labarin al'ummatan waliye na al'ummatan da suka wuce, ya kuma labari na waliyan wannan al'ummar, al'ummar manzon Allah, wanda ita ce mafificiyar al'umma da nassin Alƙur'ani: Bismillahir rahmanir rahim, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Saboda haka to idan muka duba za mu ga a cikin wannan al'umma tamu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da bayan Allah da yawa da manya-manyan waliyai. Daman ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah yana cewa qaddin qada annubuwa, annabta ta yanke, ba abin da ya saura sai mubashiratu. Sabai suka ce: Rasulullahi, mal mubashiratu, me mubashiratu? Yace arruyas saliha, yawa mafarki na gari da zai dinga bayyana daga cikin waliyai mutanen kirki, sai dai wannan, sai mubashiratu. To daga cikin irin waɗannan waliyai wanda suka bayyana a cikin wannan lokaci, to akwai shugabanmu, maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kuma idan ana ambatan sira ta wani bawan Allah, farko idan muka duba za ana ambato ga asalinsa, a ga yaya mafitarsa take, ya irin kyawun mafitarsa take. Sannan duk wanda kake magana a kansa, idan ka ɗauko shekarunsa na 7 na farko, to a nan za ka fahimci kuma yaya girman iyayensa suke, yaya matasarsa take. Idan ka ɗauko 7 na biyu, wa ma'ana kamar ka daga shekara an shiga shekara ta 14 abin da ya sama, to nan kuma ake iya gane yaro yaya mailin kansa, a ina yake da maili, ina yake karkata. Idan ka ɗauko 7 ta gaba ya kai kamar shekara 21, to a nan ne ake iya gane hadafin mutum, irin hadafinsa, me yasa gaba a rayuwa, me yake so ya cimma a rayuwa. To idan muka duba shi Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Kafin mu zo da asalinsa tukunna, mu zo yaya labarin wuladarsa, haihuwarsa. Maulanmu Shehu Tijjani an haife shi a cikin watan Safar, kamar wannan wata da muke ciki kenan, a shekara 1150 hijiriya, a miladiya kuma 1737. Kaga idan muka duba a lissafi na hijiriya, yau haihuwar Maulanmu Shehu Tijjani a cikin wannan shekara ta 1443, haihuwarsa zai zama shekara 293. Kaga har yau ba a cika shekara 300 ba. A miladiya kuma yau miladin Shehu Tijjani ya kama shekara 284 a yau a miladiya kenan. Shine wula da Shehu Tijjani. Kuma an haife shi a cikin ƙarni na 12, tsakiyar ƙarni na 12, wanda ƙarni ne wanda bayan Allah jama'a da yawa sun yi magana akan wannan ƙarnin, kamar da Shehu Mukhtarul Kunti yake faɗa, yake cewa ƙarni na 12 to akwai Hatimul Auliyayi a ciki, wanda za mu zo magana akan wannan. To muka ɗauko asalinsa, za mu ga asali ne wanda yake mai girma, asali ne wanda babu tsatso mai girma irin wannan asali. Asali ne wanda wuta ba ta cin wannan asali. Idan muka duba za mu ga a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Fadimatu bad'atin minni, sayyada Fadima, ma'ana Fadima tsoka ce daga gare ni, in ji manzon Allah. Fadima bad'atin minni, tsoka ce daga manzon Allah. To ita sayyida Fadima sayyidatu nisa'i ahlil janna, shugaban matan aljanna gaba ɗaya, ba ma matan ba, har mazan ma ita ce shugabansu. To a jikin annabi akwai wanda za a daidaita shi da sayyida Fadima jikin annabi? To ita sayyida Fadima wadda babu irinta alaihi salam, ita ce ta haifi Sayyidina Hassan, shugaban samarin aljanna. Sayyidina Hassan kuma ya haifi Hassan al-Musanna. Hassan al-Musanna ya haifi Abdullahi al-Kamil. Abdullahi al-Kamil ya haifi Muhammad Nafsu Zakiya. Nafsu Zakiya ya haifi Ahmad. Ahmad ya haifi Ali Zain al-Abidina. Ali Zain al-Abidina ya haifi Ishaq. Ishaq ya haifi Idris. Idris ya haifi Idris. Idris ya haifi Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ya haifi Abbas. Abbas ya haifi Abdullahi. Abdullahi ya haifi Ahmad. Ahmad ya haifi Ahmad wanda ake mallakabi da Ulwan. Shi kuma haifi Salim. Salim ya haifi Abul Eid. Shi kuma haifi wani Salim. Salim ya haifi Muhammad. Shi kuma Muhammad ya haifi Ahmad. Ahmad ya haifi Muhammad, ya haifi Mukhtar, Muhammad Mukhtar. Shi kuma haifi Muhammad wanda ake mallakabi da Ibn Umara. Shi kuma ya haifi maulanmu Shehu Ahmadu Tijani. To kun ji mafitar Shehu Tijani, jikan manzan Allah ne, jikan Sayyida Fadima ne da Sayyidina Ali. Tsakaninsa da Sayyida Fadima mutum 20. Shi yasa Maulanmu Shehu Tijani a tasowarsa ana ce masa sharifi, shi sharifi ne, sai ya dinga gudu, sai ya dinga baya yadda. Sai dai duk da ya tabbatar ga a rubuce yake tun daga iyaye da kakanni nasaba su haƙi zuwa ga manzon Allah. Ka san su Larabawa akwai kiyaye nasaba, mu ne nan ba a kiyaye nasaba. Kowa ya san ɗan gidan wane ne, ɗan gidan wane ne, har zuwa can can can. To iyayensu duk suna sun yi tadwinin wannan. Daman ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah yana cewa inni tarukun fikun sakalaini, ni zan ban muku nauyaya guda biyu, kitabullahi wa itrati, au kama qala alayhi salatu wassalam. Manzo Allah yake cewa zai ban mana nauyaya guda biyu, mu riko da su, in mu riko da su ba za mu bata ba. Sai ya ce littafin Allah da kuma ahalinsa, 'ya'yan gidansa. To wanda ya riƙe da Shehu Tijjani kaga yayi riko da wannan hadisin da manzo Allah ya ce mu riko da Ahlul Bait ko, tunda ya tabbata jikan manzon Allah ne. Yawa nan in dawo sai da ya ga manzo Allah ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Sannan yake dan an rubuta sunan sa ma a ce masa Alhasani radiyallahu ta'ala anhu. To wannan shine fitar Shehu Tijani. Dan haka a cikin shekararsa ta mahaifiyarsa kuma ita ce Sayyida Aisha yar Abu Abdullahi Muhammad bin Sunusi, ita ma mace ce mai asali maɗaukakiya mai daraja. To wa'annan iyaye nasu suka zo da Shehu Tijjani ta wannan tsatso mai girma, kuma iyayensa an sani malamai ne, duk iyayensa ya fito ga su malamai masu taƙa, sun yi shura da haka. To a bakonsa na farko Daga haihuwarsa zuwa shekara 7, a nan ne ake gane yaya iyaye suke. Saboda yaro in yana tsakanin iyayensa, idan ya taso, irin abin da iyayensa suke maili a kansa, a nan za ga yaro shi ma yana karkata zuwa nan. To don haka daga shekara 1 zuwa shekara 7 Maulamu Shehu Tijjani sai ya haddace Alƙur'ani hibzan jayyidan. Ta nan za ka san suwa iyayensa. Ba su yi tunƙawo da abin da yake tare da su na saba ba, sai ya haddace Alƙur'ani yana da shekara 7. Don mahaifinsa shi ya miƙa shi a gurin wani malami domin yi karatun Alƙur'ani a gurinsa. Ana cewa malamin nasa Shehu Abdullahi Muhammadu bin Hamu Attijani. A gurinsa Shehu Tijjani haddace Alƙur'ani. Shi ne kaji Maimunatul Murid yana cewa wa hafizal Qur'ana an sab'i fi sab'i sinin an shehil alim ziddin matin. To ta nan zaka san suwaye iyayensa, zaka san kuma tarbiyyar da ya taso da shi. Yawa, shi yasa abun kunya ne mutum batijjani ba a ga itina'insa da Alƙur'ani ba. Su shugabannin namu farkon abin da suke itina da shi shine Alƙur'ani. Idan mun duba Maulamu Sholi Islam Shehu Ibrahim, shi ma yana da shekara 7 zuwa 8 ya haddace Alƙur'ani. Kuma za ga dukkanin almajiran Shehu Tijjani kusan ba abin da suka yi fice da shi sai hidima Alƙur'ani. Shi yasa in ka ga mutum ya taso yana da awar Tijjaniya amma babu itina'i da Alƙur'ani, to bai biyo layin Shehu Tijjani ba, bai biyo layin Shehu Ibrahim ba, halifan sa Maulamu Sahibul Faida. Saboda haka a bakwai kuma na biyu, a bakwai na biyu kuma bayan Shehu ya haddace Alƙur'ani sai ya shigala da ilmai. Shine mai Muniyatul Murid yake cewa wa ba'da zashtagala bil ulumi waje alal gamida kalma fuhumi. Daga nan Shehu sai ya shigala kuma da sha'anin sauran ilimai na sha'anin addinin musulunci. Yawwa, a wannan shekarun ya haɗu da akwai malaminsa Maburuku bin Bu'afiya, wanda Shehu ya shiga ya dinga karatu a gurinsa. To lokacin da Shehu ya shiga kamar munzalin wato girma, ya doshi kamar shekara 16, sai mahaifin nan nasa ya aura masa wata mace, wata sharifiya, don kulawa da sha'aninsa, wanda al'adar bayan Allah ne saboda kiyaye zuriya kar a fada wani hali. Zaga bayan Allah suna saurin yi wa yara aure da wuri. Bayan Allah da yawa suna haka, yaro yana tasowa a farkon balagarsa sai ya masa aure. To haka Maulamu Shehu Tijjani mahaifinsa ya masa, sai ya masa aure. To a cikin wannan lokacin da aka yi masa auren nan, a wannan lokacin ne aka haɗa shi da malami kuma Buruku bin Bu'afiya Almudawi Attijani, ya dinga karatu a gurinsa, ya karanta Mukhtasar Khalil a gurinsa, da Risala, da Muqaddama ta Ibn Rushdin, da littafi Ahadari. Shehu ya zo yana kaiwa da kawo zuwa gurin wannan shehun nasa har sai da ya rasu a shekara ta 1166. Shehu yana da shekara kaga shida kenan, 16, afuwan, yana da shekara 16, wanda a wannan shekarar ne mahaifin Shehu Tijjani da mahaifiyarsa su ma suka koma zuwa ga Allah a rana ɗaya, saboda wani ɗa'uni da aka yi, annoba da aka yi a cikin wannan gari nan Ainu Madi. Yawwa, an sani kuma annoba wanda ya mutu a ciki wannan mutuwar shahada ce. To Shehu sai ya zama ya taso a cikin wannan halin don Ubangiji ya nuna shi yake kiwonsa, shi yake kula da bawansa. Gashi a lokacin da yaro yana shekara 16 yake buƙatar iyaye, duk an ɗauke iyayen, amma Ubangiji sai ci gaba da jibintar lamarin Maulanmu Shehu Tijjani. Yawwa, to bayan rasuwar mahaifiyarsa ne, dab da wafatin mahaifinsa da mahaifiyarsa, Shehu Tijjani sai sarraha wa ita wannan macen. Saboda ita mace an san su mata abin da suke so a ma'amala zaujiya suke buƙata. Shehu shi kuma a lokacin himmarsa ta ɗaukaka, sha'anin ilimi, sha'anin kuma abin da yake gabansa na sha'anin ilimi da shiga harkar Allah. To da aka sai sauwaƙe wannan matar, nan ne ya daɗa shagala da sha'anin tabbatar da ulimai. Shehu ya shagala tabbatar da fannoni na ilimi har sai da ya zama ya kunkwance, ya zama shugaba a cikin sha'anin ilimi, al'ilmul asaliya da far'iyya, ilimin shari'a da ilimin luga da ilimin adabi da ilimin tafsiri da sauran fununi na ilimi. Shehu Tijjani sai da ya zama shugaba a cikinsa.
A zuwa daga bakonsa na uku zuwa bakonsa na huɗu, lokacin zuwa shekara 21 kenan. A lokacin duk wani ilimi kuma ya gama da shi, wanda in dai za a ce ma malami, sai da malaman duniya suka tabbatar da cewa Shehu Tijjani ya kai mukamin malanta. In dai malanta ce wadda za a ce wa mutum malami, Shehu Tijjani ya zama a wannan lokacin babu kamarsa. To yayin da ya kai kuma shekara 21, to a wannan lokacin ake gane hadafin mutum. To duk wasu aloli an gabatar da su kuma. Daman zuwa shekara 21 ana buƙatar duk wata ala kuma da cimma ma buri a rayuwa an hasalar da ita. Alƙur'ani an samu, sha'anin ilimin sunna, ilimin hadisi, sauran ilimai ga baki ɗaya an tattare su. Daga nan kuma me za a nema? Sai a nemi kuma Allah. Yawwa, a nemi saduwa da bayin Allah tsarkaka. Daman shi yadda su sufaye suka nuna, bacin an yi ilimi kuma yadda za a amfani da ilimin, yadda kuma za a samu haske cikin ilimin. To daga nan nan Shehu Tijjani kuma, Maulamu Shehu Tijjani shi kenan kuma shine kamar yadda Maimuniya yake cewa sun marta ƙarhin matuhul aliyya ilatta ba isadatul aliyya. To daga nan kuma sai himmarsa ta haɗu zuwa ya bibiya dinga haɗuwa da manya-manyan bayan Allah. To da haka Shehu sai ya fito daga garin sunan Aina Madin ya yi wajen jihar Fas. Shi ne kita sun majala min ba'ad wa ba'ad wa fatu walidi ila nawahi magarabin min baladi ya juli fi dalabi ahlillahi wa haka za ya kunu zuntubahi. Farkon wanda Shehu ya fara haɗuwa da shi a garin Fas shine wani babban kuɗibi, shine washe Shehu Muhammadu Tayyib. Yawwa, shi kuma ɗan Shehu ɗan Muhammad, shi kuma ɗan Abdullahi, wanda shi Shehu Muhammadu Tayyib kuɗibi ne, babansa ma kuɗibi ne, kakansa ma kuɗibi ne, ɗan uwansa Maulaya Tahami shi ma kuɗibi ne, su gidan waliye ne. Yawwa, dukkaninsu haka Allah yi su wani abu, duk kusan da uban da kakan da sukansu duk kuɗubai ne. To shine yana haɗuwa da Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ya ce Shehu Tijani anta mahabubin inda Allah. Tun kafin ya masa magana ya ce min daga ina ka san wannan, ya ce min Allahi. Shehu ya laƙana wa Shehu yana kan wata ɗariƙa ɗibiya shazaliya, wanda yana daga cikin su auradun su kullun suna yin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi kusan 124,000 kullun suke yin sa. Ɗibiya shazaliya. Ya laƙana wa Shehu Tijani wannan ɗariƙar, amma Shehu bai yi ba, ya karɓa amma kuma bai karanta ta ba. Daga nan a cikin garin Fas, Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya haɗu da wani babban bawan Allah da ake cewa Shehu Muhammad bin Al-Hassanin Wani Jali. Yana ganin Shehu tun kafin ya magana da Shehu Tijani ya ce labudda an tudurka maƙamar Shazali. Yana ganinsa ya ga irin lamarinsa da haskensa, ya ce babu makawa sai ka riski makamin Shehu Shazali, babu makawa. Shi ne cewa wallazi qala hazal kamili tudruku labudda maqamar Shazali, in ji mai muniya ko? To daga nan Shehu ya dinga kaiwa da kawowa a cikin garin Fas, ya dinga haɗuwa da manya-manyan bayan Allah, ya haɗu da wannan bawan Allah, ya haɗu daga cikin wanda ya haɗu akwai Shehu Abdullahi bin Sayyidi Al-Arabi, shi ma suka haɗu da Shehu. Da ya haɗu yau Shehu jani addu'a ta alkhairi, hadda za su yake cewa Allah ya huzu biyadika, Allah ya huzu biyadika, Allah ya riko da hannunka, Allah ya riko da hannunka. Sannan a tsatsakin zamansa a cikin garin Fas, Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Shehu Abdulkadir Jilani a gurin wani wanda yake laƙanawa a cikin garin Fas. Ya karɓa wata 'yan mudda ya ajiye kuma ya daina. Daga ne ya karɓi ɗariƙar Nasiriya, daga ne ya karɓi ɗariƙar Alƙudubul Ahmad Al-Habib, ita ce ɗariƙar Darƙawiya, sun matarakaha ba daga nan bai ma kuma ya batta. Sannan ya haɗu da wani bawan Allah da ake ce masa Shehu Ahmad Dawash a cikin garin Fas. Da ya haɗu da Shehu ya ce wa Shehu lizimal halwa wal wahada wa zikira, ya ce ka riƙe alƙawari, ka riƙi yawan kawai keɓewa, ka lizimci zikiri, ka yi haƙuri har Allah ya zo maka da fatahinka. Ba abu ya masa bishara da cewa zai samu fatahi mai girma a rayuwarsa. To a nan ne an ce Shehu ya haɗu bayan Allah sun doshi sama da mutum 40 wanda ya haɗu da su a nan garin Fas.
Kuma duk wanda ya haɗu da su suna burinsa, suna nuna masa soyayya, suna masa kuma bishara da samun mafi ɗaukakar mukami a cikin wilaya. Daman ya tabbata a cikin hadisi daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, hadisi ingantacce, shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi. Mutane mu'mini su ma shaida kai abu kaza ne, to a gurin Allah haka ne. Duk waɗannan bayan Allah sun yi wa Shehu Tijani shaida cewa zai riski mukami mai girma wanda babu irinsa a cikin wilaya, a cikin waliyantaka. Haka suke masa shaida. Shaidar mumine kuma shaidar Allah ce, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Na ganin mu tsaya nan, ko gobe sai mu ƙarasa ko. Eh, na ga lokaci saboda kuma ga rasuwa da aka yi, za mu je da na'iza a nan da aka yi rasuwa. Kuma insha Allah da na so a ce inda mun gama wannan, gobe kuma sai mu yi magana akan irin ɗabi'un Shehu Tijjani, ma'amalarsa da ubangijinsa, ma'amalarsa da sahabbansa, ma'amalarsa da mutane, ma'amalarsa da iyalansa. To amma insha Allah ina ganin gobe in mun zo in mun karasa wannan, sai kuma mu shiga wannan babin insha Allah. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
سبقنا صراط بالحق وعلى آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ƙara annabi wasila, ƙara annabi wasila. Misalata annabi da yawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ni fatiha ɗaya, qul huwallahu uku da salatul fatiha hadiyatul lishay. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Karanta fatiha kafa ɗaya. Alhamdulillah. La biya mana bukatunmu, barka shi wata janin salatul fati. Allahumma salli ala salatan biya ta kudana wa iyalana wa kafatan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.